Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Lahadi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan, ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya samu ƙwarin gwiwa kan yadda ya ga ana samun ƙarin ƙasashen duniya da ke fitowa suna kira da a cimma matsayin dakatar da buɗe wuta a faɗan Isra'ila da Hamas. Sai dai ya ce ya yi mamaki da ya ga ana ci gaba da harba makamai a yankin Zirin Gaza maimakon a samu sassauci. Babban sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kai ziyarar bazata a Doha, babban birnin Qatar, a ranar Asabar, yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa taron yanayi da za a yi a Nepal. Yayin ziyarar tasa, Guterres ya gana da Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani, inda suka tattauna kan wannan rikici. Ita dai Qatar tana da kyakkyawar alaƙa da Hamas, wacce ke da ofishi a ƙasar ta. Kazalika, Qatar ta taka muhimmiyar rawa wajen sako wasu mata biyu daga Gaza. Kuma rahotanni sun ce tana ƙoƙarin ganin an sako ƙarin Yahudawan da Hamas ta kama. Kazalika, Guterres ya gana ta wayar tarho da shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi kan halin matsanancin rayuwa da mutane ke ciki a Gaza. Ita dai Masar ita take kula da iyakar Rafah da Gaza. A daren Juma'a Isra'ila ta sanar da ƙara faɗaɗa har-haren da take kaiwa ta ƙasa a Gaza tare da katse hanyoyin intanet da wayoyin tarho a yankin wanda Hamas ke iko da shi. Rasha ta zargi Ukraine da lalata wani rumbun adana sharar kayayyakin makaman nukiliya da wani harin jirgi mara matuki da ta kai a tashar nukiliya da ke Kursk. Tana mai iƙirarin cewa ta kakkaɓo takwas daga cikin jirage mara matukan. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha a ranar Asabar ta ce jirage mara matuka uku makare da abubuwan fashewa sun kaikaici tashar nukiliyan a daren Alhamis, inda suka farwa rumbun adana sharar kayayyakin na nukiliya. Dakarun saman Ukraine sun ce sun lalata uku daga cikin makamai masu linzami da suka ratsa ta sararin samaniyar yankin Dnipropetrovsk a daren Asabar. 'Yan Afghanistan da ke gudun hijira a Pakistan sun nuna damuwa kan matakin da hukumomin ƙasar ta Pakistan suke shirin ɗauka na tilasta waɗanda ba su da takardun izinin zama komawa ƙasarsu daga ranar 1 ga watan Nuwamba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan Afghanistan miliyan 3.7 ne suka samu mafaka a ƙasar ta Pakistan. Ministan harkokin cikin gidan ƙasar ya ce akalla miliyan 1.7 cikin wannan adadi ba su da takardun izinin zama. Hukumomin Pakistan sun ce za su tilasta wa dukkan waɗanda ba su da takardun su fice daga ƙasar daga ranar 1 ga watan Nuwamba. Bayanai sun yi nuni da cewa wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Afghanistan sun kwashe iya tsawon rayuwarsu ne suna zaune a ƙasar ta Pakistan. A kwanan nan jami'an tsaron ƙasar suka kai samami a wani sansanin 'yan gudun hijira da ake kira Monda don tarwatsa 'yan gudun hijirar Afghanistan da ake zargin sun tada wata tarzoma. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan sanda a Sabiya sun kama mutum shida tare da karɓe wasu makamai bayan wani harbi da aka yi a tsakanin bakin haure a kusa da iyakar ƙasar da Hungary. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutum uku ya kuma jikkata mutum guda. 'Yan sanda sun faɗa a ƙarshen makon da ya gabata cewa suna tsare da wasu 'yan Afghanistan huɗu da wasu Turkawa biyu waɗanda ake zargi da mallakar bindigogi ba bisa ƙa'ida ba. Babu dai wasu bayanai da ke nuni da cewa ko za a tuhumi waɗannan mutanen. Matsalolin harbe-harbe da faɗace-faɗace sun zama ruwan dare a kan iyakar Sabiya da ƙasar Hungary, wacce mamba ce a ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU. Dubban bakin haure sun kafa sansanoni a yankin, inda suke fafutukan neman hanyar da za su tsallaka zuwa nahiyar ta Turai, tare da taimakon masu ayyukan fasakoran mutane. Wani mai kamun kifi ko sana'ar su da ya makale a ruwan teku kusan tsawon makonni 2 ya kuɓuta bayan da ya kwashe tsawon wannan lokaci yana ta iyo sanye da rigar hana nutsewa a can gefen gaɓar teku da ke yammacin Amurka. Rahotannin BBC sun ce wasu mutane ne suka tsinci mutumin yana iyo a ƙarshen makon da ya gabata, kwana guda bayan da masu tsaron gaɓar tekun arewa maso yammacin ruwan Pacific suka kawo ƙarshen aikin neman sa.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron gidan rediyo muryar Amerika, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Kasuwa a Kai Miki Dole. Suna na Mansur Sani daga nan jihar Maradin Jamhuriyar Nijar nake farin cikin gabatar muku da wannan shiri. Kamar yadda kuke jin hayaniya yanzu haka ina yar kasuwar mata Sonita. Yawa ga mani sunanki.
Suwaiba. Mun zo kawo kaya muna sissida ma mutane.
Eh, daga ina kuke zuwa?
Daga Magama muke zuwa.
Eh, dama kun saba shigowa ku yi kasuwanci ku koma.
Eh, dama muna shigowa muna kasuwanci muna To muna kawo su kilin takalma, turarurruka, duk abin da ya samu cefane, tashi, miya kuka, rogo.
Dami dami ake kawowa? Wace irin alaka mai kyau ke akwai tsakaninku da mata na kasuwar mata?
To mata na kasuwar mata mu dai tsakanin da Allah mun gode, Allah saka da alheri. Duk wanda muka kawo mu kaya abin da Allah ya hore mashi yana ba mu tai gida, in ma sun samu duka a ba mu, in ba su samu duka ba mu koma gida mu je kuma abin da ya samu so mu kawo musu wani.
Gashi an raya hanya, wani irin hali kuke shiga wajen shigowa cikin Nijar?
Idan mun shigo cikin Nijar domin Allah bisa hanya ma'aikatan nan dai suna damun mu da cewa wani ma lokacin a sabke kaya, wani lokacin a aza maka taron ma da baka iya biya, wani lokacin kuma kai kayan ma ba naka ba ne, na mutane ne kake dokowa don ka zo ka nemi abinci ka je ka kai ma marayunka, kuma ma'aikata sai su zo su dame ka bisa hanya, ka rasa yadda za ka yi da su. Wani yana dan iya sassauta maka, wani kuma bai sassauta.
Ya magana kyawun hanya tunda ba hanya bace direct tara ne, ya kuke shi dangance da yanayin jiki da sauran abubuwa?
A'a to wannan kuma ai alhamdulillah jiki yana ciwo sai dai daɗa haƙuri tunda mutum in ya kama shi ba yanda za a yi.
To me fatan kuna da wani kira ga hukumomi na Nijeriya da na Nijar?
Eh to mu dai yanzu muna neman alfarma a samu a ɗan sasanta a ɗan raga mu idan mun taho da 'yan kayayyakin mu, ma'aikata abin da Allah ya hore mu muka ba su su yi haƙuri su ƙyale mu.
Yauwa ajiya ku gaya mu sunan ku ga mata.
Hajiya ce ma nake wallahi.
To gashi na iske ku a wannan kasuwa ta ku, an ce kasuwar mata ce.
A maza mata an shi yanzu. Kasuwa alhamdulillah an gode ma Allah. Tun da dai ba a rasa ci ba a rasa sha ba to a ce kasuwa ba abin ga.
Bukata tana
ba dai Allah ba za a maka wanka abu kullum. Kullum dai ko dai wanda za ka ci abinci ne har 150 ana zuwa Alhaji ayi. Har shika ma sai ayi. Wani bi ma sai ka koma haka nan wallahi yaro. Yanzu dai sai dai nan kwana biyu an ji daɗi in Allah ya yarda.
Kuna shiga Najeriya?
Eh muna shiga Najeriya.
Jibiya ko Katsina?
A daga Jibiya ne sai magana ba ni
zuwa. To ya wannan hanya take?
To da hanya da daɗi za a ca sai dai gewayen nan da ake shi dai abba daɗi kuma duk dai can ai garin su dai cikin ɗanɗarniya kake. Kai maza maza ka hito ka abin kuma wani bi kuma an aka ce ga sanan sai ai ta tsoro. Wallahi wani bi sai dare sai ka biyo cikin dawan nan ka hito. Gaskiya ai daɗi gare ta. Shi mutum in yana gaskiya wallahi gaskiya za ta tabbata gare. Ko abin nan nashi tserewa cikin sarauta Allah, Allah zai maido mashi abin shi. Ni dai ba sani ga wani ba amma dai muna dan kamanta mana koyi ne.
Ɗiyan ku mata da jikoki game da kasuwa a matsayinsa na mata sana'a, ni za ku yi wani irin kira gare ku?
Ɗiyanmu mai gida yanzu kai dai a ta sha'ani mu yanzu da ke tsoyin ma mun yi su ƙoƙari.
Sun rangance.
Ɗiyanmu zanna su ta ba ɗiyanmu ai tabbata su.
To haka zai haifar da ɗa mai ido a nan gaba.
Mu ne yau, mu ne yau mu ne gobe. Wani Allah ba ya barin mu. Wanda ma suka ebi shekaru da kansu suka waɗi suka ci suka wuce bare mu masu su da kulli ga hannu. Duniya ta ƙare sai dai ciran ɗoka kaya ta ɗaura kaya ɗoka kaɗai za ta yi ta azaba.
To me fatan ku akan hukumomi wajen shigowa da kaya? Me fatan?
San ma ƙarin mu su ringa tausaya ma mata sunan wani mai nama ce shi mai tausayin mata ne. Eh amma mace a ringa tausaya mata. Kasuwan mata Allah sa albarka. Kasuwan mata mutum sai dai in Allah bai mace arziki ba kawai, amma ko kashi ka abin ka kasa akwai mai sanya kana da Allah har Saudiya na tsaye alaji wallahi tallahi ko kaza ban sayi ba da na dawo ni ba san inda ake samu kuɗin nan ba wallahi alhaji da Allah bai raba kuma nan ne Allah ya mana ya so arzuta ni wallahi a gidaje mu alhamdulillah Allah ƙara ma annabi daraja godiyan mata gode Allah ƙara ma annabi daraja eh a an yi so yanzu ma mi ayi mu.
Mun gode. An gare masu sauraro kar da Abinci shirin kasuwa a kan muke dole kenan muke gabatar muku a wannan kasuwa ta mata, inda muke tattauna dangance da halin da 'yan kasuwa suke ciki, mata da maza, musamman ma daga lokacin da aka yi wannan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli zuwa yanzu, tare da fatan dukkanin al'ummar sauraron Amerika ana ci gaba da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.
Ni ne Abdullahi, kasuwar mata. Kwanoni da robobi nake sai da.
To Abdullahi, me za ka ce game da hanyar da kuke bi?
Gaskiya hanya da Nijar da Najeriya duka akwai matsaloli. Najeriya kaga yanzu in ka ce shiga Najeriya za ka yi, immigration suna damun mutane da 'yan sanda. Matsayin ka na ɗan Nijar, dan yanzu sun san ECOWAS ba ta da wata amfani, shi yasa suke ta takura ma mutane. In ka taho da kaya haka, kayan Najeriya ne ka siyo, ba na wata ƙasa ba. In ka taho sai su ta maka azawa, sai su ta cewa sai ka bada kaza, sai ka bada kaza. Dole sai mutum ɗan sanda fa shi zai zauwa yanka maka ce sai ka bada kaza, kuma alhali kayan Najeriya ne ka siyo. Soja wannan da kake ganin sa nan masu fatu, sai soja sai ya zo ya tsare ya ce dole dole sai ka baya kaza. Soja wannan aikin da ba nashi ba. Ka gani, immigration aikin kaya ba nashi bane.
Kowa yana gwada
Kowa yana gwada iko, dan saboda kai dan Nijar ne kenan, kai baka da yanzu ECOWAS ba ta da wani aiki, suna wucewa da ba ECOWAS ba ta aiki. Yawwa, wannan hakika wannan shine. To kaji abin da ya sanya yanzu gaskiya in zaka shiga Najeriya ga yanzu hanyar ba ta da kyau. Ka gani, in ka tafi tun daga nan Katsina kana ta daddada, hankalinka tashe yake, sai an kaga ka tsallako Nijar hankalinka kwata kwanta kwanta. Ma'aikatan su kan wannan barayi masu tare mutane su yi musu gwaji su tabbata mutane zikon Najeriya kawai. Yawwa, shine kawai wannan saboda Allah. Kuma gani Nijar kuma yau yanzu yan kayan ka da tuwon da birgen sai kowa sai zo ya takure.
Ana cewa duk 'yan kasuwa kuna ƙara maka kuɗi, wannan wahala ce take sa kuɗi.
Yawwa, ko saboda Allah ba wani ƙari bane ba ake can ma kuma akwai ƙari. Duk in ka je sati sai ka zance kaya sun ƙara kuɗi duk in ka je. Kuma yanzu in ka taho, masu taho da kaya suna shan wahala. Kai wasu yanzu hatta da ma wannan hanya ta Katsina ta lalace, sai dai su je waya ta mai aduwa suke biyawa. Kuma da ta ma da rumfa suke zuwa, su ma yanzu ma'aikatan na ma da rumfa suna damun mutane.
Yanzu ya za ku kamanta yanayin ciniki? Na ga kwastomomi kawai sun ɗanyi karamci in aka ce kakawar haka ya ana aure aure da sauran abubuwa, ya na gani ka zama na da sai yan iske ko tsaye.
Gaskiya duk wannan yanzu babu shi. Yanzu yanayin kasuwa ne ya canza, babu kasuwa ba ciniki, magana saboda Allah.
Ana ganin war haka ga kaka kun taɓa.
So yanzu ya lokaci ne yanzu ban mu dai sani ba ko dai zuwa gaba duk abin da ya warware.
Ya ma masu sauraro sunanki.
Sunana Malama mai sai da kaya Sonita.
Dami dami ake sai da wannan wuri naki?
Wallahi muna sai da shaddodi, muna sai da leshishika, muna sai da atanwoyi, muna sai da tisuna, muna sai da hijabai, muna sai da oshu haka. Amma wallahi yanzu dai game da hanya, idan muka shiga Nigeria, tun daga mun hito Kano muke fuskantar matsala. Wannan riha hanya da aka ce an yi, wallahi muna tare da tashin hankali. Dan akwai radda wani immigration ma ya buɗi bugu na inda shi faɗa hada zagaye.
Ina mace.
Ina mace, wallahi ya ɗaga kan bindiga zai bige ni. Akan mun taho, ko mace ce ta taho sai ta ɗauki ta ba su kuɗi 500, 1000, abu ya zama cin hanci, get sama da get 20 da wani abu. Kuma mun ta can mun sha wuya, daidai a ce mun taho ƙasar mu mu ji sauƙi, ko muna tun karo ƙasar mu ma mun shiga wannan matsalar. Yanzu ikon muka ɗan gida sun kama matsalar, sai su zo idan muka zo da motoci, mu 'yan Nijar ne ba 'yan Nijeriya ba ne. Amma muna kawo kaya sai an ma kaya wunya wunya, an tona masa asiri, an watse su, a tattara a zubi. Idan aka zube yanzu kwannan ga an zuba kayan abokan kasuwar mu kamar haka, turmi na tisi roba nan jikka da 50 ake sai da 300. Amma wallahi da aka zube tisin nan turmi 90 jikka 19 iko nan burgal suka ce sai an ba su.
Ana cewa kuna amfani da wannan dama kuna ƙara ma kaya kuɗi, haka nan ne ko?
Wallahi ba mu ƙara kuɗi. Idan da kana sayan kaya da ka ɗan shigo na sai ka tattaya ka ji farashin ka. Ko muna sakin yi akan za a sawo abu Nijeriya na a zuwa aza ₦50, 100, iya riba abin ke ₦100, dala 20 wata. Amma mu muka zo yanzu matsalar kan mu hiddo kayan ɓannar da muke sha ga hanya har ya zo aka sai da kayan, wallahi ba a samu.
Kuna matsayin mata kuna
Muna matsayin mata kuma muna ci da 'ya'ya, wasu ba maza, wasu duka marayu suke ci dan ƙarfin kasuwa ga an da ka bi da rana.
In mun kai mu 200, wallahi ƙarshen su duk marayu ne ake aiki a wahala a ci. Ka ɗauki ɗawainiyar ɗa na makaranta, ka ɗauki ɗawainiyar cin shi da shan da shi da shi sutura shi. Ga abinci bai saiwa, amma kuma idan mun ta wallahi tashi hankali muna fuskantar ya ga hanya.
Kuna da wani kira ga hukumomi?
Mu dai muna neman hukumomi su taimaka mu, saboda mu dai mata damar rauni gare mu, kuma da muke wahala nan domin riƙe 'ya'yanmu muke yin. Tunda ba wanda zai riƙe 'ya'yanmu, kenan hukumomi na kira gare su tausaya mu bayan Allah mata. Kenan a tausaya mata bayan Allah, a bar su su neman ɗiyansu abinci. Shin idan aka ƙyale ɗiyan mu marayu, na gaya mashi, idan aka ƙyale shi wannan abu ɗiyan mu suka shiga suna sace sace, hukuma ta ji daɗi, ƙasar ka babu kwanciyar hankali, a hukuma bata ji daɗi.
A shugaba Alhaji Ashiru mai aran maji na wannan kasuwa ta mata, me za ka cewa a ƙarshe game da hirarrakin da muka yi?
To alhamdulillah, abin da na faɗi an tattambaye mata, ka ji abin da suka ce. Allah kuma ya taimake mu ya ba mu rinjaye dangance da wannan lamari da muke ciki. Allah ya sa gwamnatin mu ta yi ƙoƙarin kama mamu dangance da tausaya mamu. Dan shi talaka sai an yi ƙoƙari, ba mun ce ka abu doka ba, a'a, za mu bi doka, amma dai in an tsaurara an ce sai mun tai 100%, to akwai matsala. A dan san yadda za a yi dai a dan gyara.
Haka ne masu sauraro, kamar yadda za ku iya lura, lokacin da aka ɗiba mu wannan shiri na kasuwa a kai miki dole na Muryar Amurka ya kawo lokacin shi. A madadin sauran abokan aiki na Washington DC, sunana Mansur Sani daga nan jihar Maradi nake cewa mu kasance lafiya.
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
Jama'a, barkamu da warhaka. Ina son wannan lokaci da yi magana akan zumunta. Ayar Allah ta ce muna zumunta da junanmu. Wato, in akwai rayuwa, in akwai jin daɗi, in akwai alheri wanda yake tsakanin ɗan adam da Allah shine zumunci. A zaman radda za zama gidan rahama, gidan gobe, gidan hutawa, abin da ya zama da mahimmanci duka shine zumunci. To aya ta ce idan baka yi zumunci tare da ɗan uwanka wanda kake gani ba, ba yadda za a kai zumunci tare da Allah mahalicci wanda ba ka ganin sa. Inda zumunci zai fara, zai fara ne tsakaninmu da ni, mu da yan uwanmu, ni da kai, kai da wancan. Wato dai a rayuwa, duk inda muke, ko tare da wa muke, ko tare da wa zami, ba abin da ya fi muhimmanci ga gaban Allah mahalicci kama a zauna cikin salama, a zauna cikin zumunci. Idan ana zumunci da Allah, ya zama wajibi ne a zumunci da ɗan uwa. In ana zumunci da ɗan uwa, ana so a zumunci da ɗan uwa mutum, to ya zama an nufa a zumunci da mahalicci kenan. Wato wannan kalma zumunci ta shafi zaman duniya, ta shafi yadda aka gama zaman duniya, ta shafi zama tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum, ta shafi zama tsakanin mutum da mahaliccinsa. To yan uwa na Allah madaukakin sarki, abin da ya ban mana a duk wanda ya fi daraja shine zumunci. Tun daga zaman duniya har ya zuwa ranar da za a koma makoma, abin da yake da muhimmanci shine zumunci. Zumunci ya shafi dukkan rayuwa. Idan haka ina son faɗi mana yan uwana, abin da Allah yake so mahaliccin mu shine zumunci.
Madalla, yanzu kuma sai maimakin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan acne vulgaris ko pimples kamar yadda wasu suka fi sani. Tare da ni a cikin shirin akwai Dr. Muslim Bello Katagum, inda ya fara da yi mana cikakken bayani akan pimples ko kuma kurajen fuska. Likita, gare ka.
Acne vulgaris ko kuma wanda aka fi sani da pimples, wato cuta ne na fatan jikin mutum. Wannan fatan jikin mutum musamman na fiska, na wuya tare da kuma sassa na jiki a wa'insu, amma kuma dai ya fi aukuwa a fiska da wuya, wanda kuma ba kuma ba ne illa cuta ne wanda ya fi affecting hair follicles, wato is a follicular disorder.
Da wannan hair follicles sun ba kuma ne illa ramuka ramuka da muke ganin su a fiskokin, wanda sai mutum a hankali ya nutsu tukunna zai gansu. Wannan ramukan nan kuma wanda yawanci sukan fitar da gashi ne a wasu sassa na jikin mutum, musamman hannu, ƙirji ko kuma kafa ko wani abu makamancin haka. To su kuma a madadin ya kasance gashin zalla ya fito, to sai kasance cewa wannan ramukan sun yi amfani da wannan opportunity, ko in ce wannan cutar ya amfani da wannan opportunity ramukan, so shi ma sai yana fitowa.
To likita, shin me ke haddasa irin waɗannan ƙuraje su riƙa fitowa a fuska?
Shi wannan acne vulgaris ɗin nan yana da manya-manyan dalilai kamar haka. Na farko dai ya kamata mu sani ko mu gane cewa duk bayanin da zan yi akwai a lot of very important information da zan faɗa wanda ya kamata a ce an gane su, wanda haɗa da hormones. Wato hormones wani sinadarai ne na jikin ɗan adam wanda suke taimakawa gurin girma na jikin mutum, wanda suke taimakawa gurin girma na a ce alal misali a maman mace, tare da kuma muryar namiji da yake canzuwa, musamman in ya kai shekara 17, 18, ko kuma mace wanda muryar ta yake dawa ƙarami yayin da ta kai shekara 15, 16, wanda da a da ne in namiji ɗin shekara 7 ko 8 ya magana za ka san yaro ne, amma kuma ya kai shekara 17, 18, 19 ka san cewa ba wai yaro ba ne zalla ke magana, saboda muryan ya buɗe. So hormones suna playing very important role a wannan matsala, ko in ce a wannan skin conditions din na shi acne vulgaris din. So abin da ke faruwa shine akwai wani abu shi androgen. Androgen ɗin nan kuma daga endocrine glands ne, wanda shine wannan sinadarin na jikin mutum da na faɗa wanda yake playing role din, wanda a gaba a gaba a hankali kuma in ya zo ya fara yin yawa sai ya fara creating natural oil a jikin ɗan adam. Wannan natural oil ɗin nan shine sebum. Wannan sebum ɗin nan kuma is natural kamar watan da na faɗa. So kenan yana nufin ba idan mutum yana yawan cin maiko ba ne ko kuma tana yawan cin maiko yake nufin cewa za su yi developing wa'innan. A'a, ko kana cin maiko ko baka ci, naturally jikin adam Allah yana halittar mutum sai kasance wannan maikon ya riga da ya fito on its own, wanda kuma in ya zo ya fito yakan yi creating different forms ɗin da yake leading to wannan acne vulgaris ɗin.
Menene ma bambancin ƙurajen pimples da sauran ƙuraje?
Acne vulgaris yana da bambanci sosai, saboda shi most of the time akwai wanda ma suke considering din shi a matsayin normal, saboda it's a natural process. Me yasa ce it's a natural process? Saboda su androgens ne suke stimulating din shi, su sebaceous gland tare da other sassa na jikin mutum wanda suke playing very important role. Kamar yadda na faɗa, hormones tare da su genetics tare da su family history tare da kuma bacteria suna playing roles, but yawanci shi genetics ko in ce genes din mutum ne, wato abin da yake bambance mutum generally tare da sauran mutane shine genes din shi, su DNA da sauransu da sauransu haka. To shi ma wannan wato ainihin acne vulgaris din ba abin mamaki ba ne ya fito through genes din mutum, wato in genes ɗina yana da wannan, to bayan da na iya haka zai fito. Haka ma kuma akan samu from hormonal imbalance ko kuma hormones generally, wanda kuma wayansu ma sukan consider din shi a matsayin alama ne na girma. So kamar yanda namiji, kamar yanda na faɗa a baya, in kai shekara 17, 18 yakan zo ya gaji murin sha buɗe, ko kuma budurwa in ta kai shekara 13, 14 kaga ta fara mama, to ba ka zo ka ce zaka ba da wannan maganin ba. To shi ma haka acne vulgaris ba za ka zo ka ce ga standard maganin shi ba, saboda it's a natural process. So sai samu in su ba sa consider din shi a matsayin skin infection, but rather dai kawai kamar skin irritation din ne kuma da discomfort, inda ba a zo a ce to ga maguna za a ta bayar ba dan ai treating din shi. Sai ga wanda yake ta neman maganin acne vulgaris ko kuma pimples, kar su na ɓata lokacin su yin hakan. Za su iya samun abin da zai dan rage musu, amma ba shi yake nufin zai tafi ga baki ɗaya ba. Lokaci ne yake kawo shi kuma lokaci ne zai tafiyar da shi. Kamar mace ne wanda ya kasance tana al'ada, ba kai saka tsayar da shi ba, sai dai ka ba da abin da ka san zai tsayar da shi da ƙarfi, wanda kuma hakan yana jawo mata illa. To shi ma hakan acne vulgaris ba za ka zo ka ce za ka yi forcing ka tsayar da shi ba. Shi ma lokacin tafiyan shi in yayi, to zai zo ya tafi, musamman in mutum ya wuce shekara 37 ya wuce 40, sai wahala ka ga wannan pimples din, sai dai ka ga alaman shi a jikin fiskan mutum. So bambancin shi kenan na farko. Bambancin shi kuma na biyu shine mutane da yawa sukan iya mistake din wannan acne vulgaris din da folliculitis babaye, wato wani irin kuraje da ake samu yayin da musamman maza suka aske gemu su, irin suka yi askin nan gabaki ɗaya sai ga kuraje sun dame su, sun takura musu. So ba ma zallan shi ba, muna da other forms of skin infection, su dermatitis, dermatosis, tare da wanda suka fi shi yawa, su kuma wanda amma ba sa fitowa a fuskar mutum. An ba abun mamaki ba ne mutum ya kasance ya samu skin infection din da ya fito a fuskar shi wanda ba acne vulgaris ba. Haka ma kuma zai wahala ka ga wani kuma wato ainihin a skin infection ko kuma cuta na fata a kafan mutum, a cinya, a baya ko a ciki, kai tunanin pimples ne. A'a, pimples shi a fuska yake fitowa, in yi yawa ya zo wuya, a yayi yawan yawa kuma sai je ƙirji, amma wanda bai cika faruwa ba.
To likita, wasu na alakanta irin waɗannan ƙuraje na pimples da girma ko kuma balaga. Shin yaya abin yake a likitance?
Sosai ma kuwa haka ne, saboda yawanci ai ya fara fitowa ne mutum ya shekara 12, 13, 14, sai kuma ya ci gaba da aukuwa. Sai sa ba abin mamaki ba ne ga yar shekara 15, kyakkyawan yarinya budurwa, ta zo ta fara creating wannan a shekara 15, 16, 17, wannan har ya kai mata shekara 24 da 5 da 6. So wannan is absolutely normal, saboda girma yana alakanta shi. Yawanci at puberty da adolescent, shi wannan androgen tare da su wato ainihin endocrine glands din, hormones na faɗa a baya, yawanci ana da high level of their activity, peak level ɗinsu ne lokacin sun fara yin yawa, ko in ce ƙarfin su ya fi yawa a wannan age ɗin. To the fact that ƙarfin su ya fi yawa a wannan age ɗin nan, to age ɗin girma kenan. Kamar da na faɗa, irin yadda ake al'ada, muryar namiji kasance ya buɗu, ko a ga gashi a jikin namiji ko jikin mace wanda da babu, to shi ma ba amma kenan an ga wannan pimples ɗin a wannan lokacin, saboda yawanci yana tafiya da process ɗin girma. Kuma at the same time ba shi yake nufin cewa dan kai ko ke baka ga ɗanka ko kuma ga yarki tana wato ainihin pimples ba yake tunanin a yi tunanin cewa akwai matsala a girmanta ko kuma a girman shi. A'a, ai ba kowane namiji ba ne ko wace mace suke da shi, kuma ba shi yake nufin cewa suna da matsala ba. Haka ma wanda suke da shi ba shi yake nufin cewa suna da matsala ba. Kowa da yanda Allah ya halicce shi. Isa daga cikin manyan abubuwan da na faɗa a baya, genetics yana playing role, family history, wato in kasance uwa ko uba ko wanda cikin dangi na kusa yana da shi, ba mamaki ba ne shi ma mutum ya creating. Haka ma kuma bacteria yana iya causing ko kuma yana iya wato ainihin exaggerate din abin, ko ya kasance ya sa shi yawa, irin shi wato Propionibacterium acnes din kenan. To yayin da mutum ya kasance ya fara girma, musamman da ke shekara 12, 13 ya fara yin sama, so an fi samun activity mai ƙarfi na wannan androgens, ko kuma ce wannan na sinadaran jiki na hormones din da ya kasance suke activating ko stimulating sebaceous gland. Shi kuma sebaceous gland dama opportunity yake jira, wanda kuma wannan androgens din sun riga da sun bayar. So continuously sai zai fara accumulating, yana creating wannan natural oil na sebum ɗin nan. Daga nan kuma eventually har ya kasa wani abu shi pilosebaceous duct. Wannan pilosebaceous duct ɗin nan yana yin yawa, yana yin yawa, har ya kasa wani abu shi comedone. So wannan comedone ɗin nan, kamar yadda na faɗa a baya, ya rabu kashi biyu: muna da open, muna da kuma close. Amma kafin mu je ga rabe-raben shi, ya kamata mu fahimta me a cikin wannan comedone ɗin nan. Maiko ne wanda ya taru yawa, ya haɗu da ɗan bacteria, ya haɗu da kuma su epithelial debris. So wa'annan dukkan su kuma akan same shi ne akwai na jikin ɗan adam, saboda kamar bacteria akan samu microflora haka, kuma at the same time akan samu wani form of bacteria wai shi Propionibacterium acnes, wanda ya fi muni, wanda in ya zo ya haɗu da wannan comedone ko maikon jikin da yake fitowa da wato ainihin gashi ta ramukan fuskar mutum, to sai ga abin ya fi wasu. Sai za ga wani a nashi pimples ɗin bai kai na wani yawa ba, na wata ya fi na wata, wani har ya muni sosai, wanda har ga mutum yana rufe fuskan shi saboda wa'innan Propionibacterium ɗin tare da su a epithelial debris tare da shi sebum ɗin sun zo sun haɗu, sun yi accumulated, sun zo sun kumbura a fuskar mutum, ya zo ya dawo difference shi kuma na fuskar ya yi yawa, ya bazu kuma. So continuously kuma shi kanshi comedone ɗin nan, kamar yadda na faɗa, sai ya zo ya rabu into two, ko in ce into almost four. Muna da early comedones, muna da late comedones, muna da kuma wato ainihin shi inflammatory pustules ko kuma papules, sai kuma finally muna da shi nodular cyst. So duka wannan hawa hawa, ko in ce mataki mataki ne na wato ainihin kurji da muke gani, ko in ce kurajen da muke gani a fuskar mutum. Shi early comedones ba a cika ganin shi ba, saboda yana fara girma ne a cikin layers of the skin irin su dermis, epidermis tare da sauransu ba.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma da haka muka zo ƙarshen shirin. Sai a tare mu a wani makon inda za ku ji mu ɗauke da wasu muhimman bayanai akan pimples. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka ganin shirin ya zo muku, Dr. Muslim Bello Katagum da muka kasance tare da shi a cikin shirin, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe kuke so, za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da sakonninku ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci.
Sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da matasa a duniyar gizo. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.